Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu za ku ji cewa a yau za a yi jana'izar sojojin Najeriya 17 da aka kashe a Delta. Banki CBN ya ƙara kuɗin ruwa da maki 200 zuwa kaso 24.75. Har ila yau za ku ji cewa kasuwar gumin ɗan bindiga John Bros ne ya sace ɗaliban Kuriga a cewar wasu majiyoyi. Idan muka koma ɓangaren labarin ƙetare kuwa, an ɗaure ɗan tsohon shugaban Gini Bissau a Amurka saboda safarar ƙwaya. A fagen labarin wasanni kuwa, Barcelona na son zawarcin Haaland, Arsenal na son Osimhen. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Rundunar sojin Najeriya ta sanar da yau 27 ga watan Maris a matsayin ranar da za a yi jana'izar sojoji 17 da aka kashe a garin Okuama da ke jihar Delta. Rundunar ta ce za a yi jana'izar ne a makabartar sojoji ta ƙasa da ƙarfe 3 na yamman agogon Najeriya. Hakan ya zo ne 'yan makonni bayan wasu ɓata gari sun kashe wasu daga cikin sojojin da ake wato suke aiki ƙarƙashin runduna ta 181 da aka tura domin kwantar da tarzoma da ke tsakanin al'ummar garin Okuama da Okoloba na jihar da ke kudu maso kudancin Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Tinubu da 'yan Najeriya da dama sun yi Allah wadai da kisan sojojin. Shugaban ƙasar ya umarci rundunar da ta tabbatar cewa waɗanda suka aikata kisan sun fuskanci hukunci. A daidai lokacin da ake ci gaba da fama da hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya, kwamitin tsare-tsaren manufofin kuɗi na babban bankin ƙasar wato MPC na CBN ya ƙara yawan kuɗin ruwa da ake ƙaƙabawa a kan rance a bankunan ƙasar da maki 200, wanda ya tashi daga kaso 22.75 zuwa kaso 24.75. Lamarin da masana tattalin arziki ke cewa za a iya amincewa da matakin idan har na gajeren zango ne. Wannan matakin dai na nufin cewa sabon kuɗin ruwan ya tashi ne daga kaso 22.75% da kwamitin MPC ya sanar kusan wata ɗaya da ya gabata, da kuma ƙarin shi wato ƙarin shi ne na karo na biyu da kwamitin ƙarƙashin jagorancin gwamna Olayemi Cardoso ke ɗauka. Daraktan sashen manufofin kuɗin bankin CBN kuma sakataren kwamitin, Dr. Muhammad Musa Tumala, ya yi ƙarin bayani akan matakin da bankin CBN ya ɗauka. Yana mai cewa ƙara kuɗin ruwa wani mataki ne na gajeren lokaci, da zarar abubuwa sun daidaita za a koma yanda ake a da. Shugaba Bola Tinubu na Najeriya ya bayyana cewa ya zama dole a riƙa ɗaukan mutanen da ke da hannu a aikata miyagun laifuka a matsayin 'yan ta'adda. Shugaban ya bayyana haka ne a ranar Talata a taron buɗe baki tare da ma'aikatan shari'a na gwamnatin tarayya bisa jagorancin alƙalin alƙalai na ƙasa, mai shari'a Olukayode Ariwoola, da yake nanata ƙudurin gwamnati na murƙushe 'yan bindiga. Shugaba Tinubu ya ce waɗanda suke sace yara matsorata ne da ba za su iya gaba da gaba da sojojin Najeriya ba. Dole ne mu ayyana masu garkuwa a matsayin 'yan ta'adda, in ji shugaban ƙasar, kamar yadda wata sanarwar da kakakinsa Ajuri Ngelale ta rawaito. Najeriya dai tana fama da ƙaruwar matsalolin tsaro. Yankin arewa maso yamma da arewa maso gabas sun yi fama da wato ƙaruwar sace-sacen mutane da hare-haren 'yan bindiga a shekaru 10 da suka gabata. Gwamnatin Tinubu ta bayyana cewa ba za ta tattauna da 'yan bindiga ba, duk da yanda suka mayar da sace mutane don kuɗin fansa a matsayin wata hanyar samun kuɗi, inda suka sace wato suka yi garkuwa da ɗalibai da jama'a Harin na baya-bayan nan shine sace ɗalibai 137 daga Kuriga a jihar Kaduna. Akalla majiyoyi masu tushe uku ne suka gabatar da cewa kasurgumin ɗan bindigar nan da aka fi sani da Yellow John Bros ne ya sace ɗaliban makarantar Kuriga. Kana John Bros ɗaya ne daga cikin manyan 'yan ta'addan da ake zargi da kashe-kashe da sace-sacen mutane a arewa maso yammacin Najeriya. Bayanai sun ce John Bros ne sace sama da ɗaliban firamare da ƙaramar sakandare 130, wanda kawo yanzu 131 na hannun gwamnatin jihar Kaduna bayan an ceto su a ƙarshen makon da ya gabata. Har ila yau an kuma bayyana cewa akwai sauran ɗalibai shida da aka kwantar a asibiti domin tabbatar da ingancin lafiyarsu a ƙarƙashin kulawar sojoji. A baya-bayan nan ne dai an sha bayyana wato a baya-bayan nan an sha bayyana cewa an kashe John Bros a Artabu ko da sojoji ko kuma da 'yan ƙato da gora, sai dai daga baya za a ƙara ganin ya bayyana. Wata majiyan da wato bata so a ambaci sunanta ba ta ce, "Ina tabbatar muku cewa John Bros ne ya sace yaron nan, kuma ya yi hakan ne domin ya tozarta gwamnati." Wata majiyar kuma ta ce John Bros da mutanensa sun ɗauki kwanaki suna tafiya da yaran a cikin daji domin gujewa daga jami'an tsaro. Hukumar yaƙi da yaɗuwar cutar zazzaɓin cizon sauro wato NMEP a taƙaice ta bayyana Zamfara, Sokoto da Kebbi a matsayin jihohin da cutar ke cin karanta babu babbaka a Najeriya. Wato coordinator hukumar na ƙasa Dr. Godwin Intandom ne ya bayyana hakan ga manema labarai a Abuja ranar Talatar da ta gabata. Kana ya ce jihar Lagos da Kwara ne jihohin da ke da ƙarancin cutar malaria a halin da ake ciki a Najeriya. Tun daga shekarar 2015 aka fara samun sauƙin cutar a ƙasar nan, sai dai abin mamaki shine jihohi uku da ke arewa wato arewa maso yammacin Najeriya abin ƙaruwa yake yi. Ya ce yanayin samuwar malaria a Najeriya ya ragu zuwa kaso 27 a shekarar 2015, ya kuma dawo kaso 22 a shekarar 2021, yayin da ake sa ran ya ragu sosai a wannan shekarar ta 2024, la'akari da ƙoƙarin da ake yi wajen yunƙurin yaƙi da cutar. Ya ce duk da ba mu watsi da tsofin dabarun da muke amfani da su ba wurin yaƙar malariyar, mun bullo da sabbin dabaru. Ta idan muka koma ɓangaren labaran ƙetare kuwa, wata kotu a Amurka ta yanke wa ɗan tsohon shugaban ƙasar Gini Bisau shekara 6 a gidan gyara hali bayan kama shi da laifin jagorantar tawagar masu safarar ƙwayar heroin. Mahukuntan sun ce Malam Bakai Sanha Karami mai shekara 52 ya shirya amfani da kuɗaɗen da ya samu daga wato harkar ƙwayar domin cimma ƙudurinsa na zama shugaban ƙasar ta hanyar yin juyin mulki. Ɗa ne ga Malam Baika Sanha wanda ya shugabanci ƙasar daga shekarar 2009 har zuwa lokacin mutuwarsa a shekarar 2012. Ana alaƙanta Sanha Karami da hannu a yunkurin juyin mulkin Fabrairun shekarar 2022. An miƙa shi ga mahukuntan Amurka a watan Agustan shekarar 2022 bayan kama shi a Tanzania a 'yan makonnin da suka gabata. Ba a ɗau lokaci ba da miƙa shi aka fara sauraron shari'ar, sannan a Satumbar shekarar da ta gabata ya amsa laifin hannu a shigar da ƙwayoyi ba bisa ƙa'ida ba. A cewan jami'in FBI Douglas Williams a ranar Talata, Malam Baika Samha Karami ba irin 'yan safarar miyagun ƙwayoyin da aka sani ba ne. Mahukuntan Amurka sun ce akwai yiwuwar mayar da shi gida bayan hukuncin zaman gidan yari tunda shi ba ɗan asalin ƙasar ba ne. Sanhan Karami, wanda ake kira da wato Bakanzinho a Gini Bisau, ya riƙe muƙamin gwamnati da dama, ciki har da muƙamin baiwa mahaifinsa shawara kan tattalin arziki. An rawaito cewa da kansa ya amsa laifin hannu a yunkurin juyin mulkin barar da gwamnatin Umaru Sissoco Embalo a shekarar ta 2022. Ta idan muka koma a fagen labarin wasanni kuwa, dan wasan gaba da ke kai hari a Manchester City Erling Haaland ya kasance wanda Barcelona ke hari a kakar wasa na shekarar 2025.
Wakilin matashin mai shekara 23 Rafaela Pimenta ya gana da babban jami'in ƙungiyar ta La Liga da ke kula da harkokin wasanni Deco a watan da ya gabata. Mai bugawa Brentford da Ingila gaba Ivan Toney ɗan shekara 28 na iya kasancewa zaɓin Manchester United a wannan kakar. United na son sayan ɗan wasan Wolves da Brazil mai shekara 23 Joe Gomez domin maye gurbin fitaccen ɗan wasanta wato Casemiro mai shekara 32. Arsenal ta samu ƙwarin gwiwa kan yiwuwar saye ɗan wasan Newcastle da Sweden Alexander Isak bayan ɗan wasan mai shekara 24 ya amince cewa komai na iya faruwa a kasuwar cinikayyan 'yan wasa. To kuma da wannan rahotanni na wasanni muka zo ƙarshen labarin namu na yau, amma kada ku manta, kafin mu sallama da ku za ku iya ci gaba da bibiyan ƙatin shirye-shiryen mu ta kafafen sada zumunta mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Hadiza Ahmed da ta ce mana labaran, sai abokan aiki da suka sada da ku. Ne mu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.